Yayin da masana ke gargaɗin akwai yiwuwar fuskantar matsalar cimaka a wasu ƙasashe masu tasowa, ciki har da ma Najeriya. Yanzu haka ƙungiyoyin manoman rani sun yunƙuro don tinkaran wannan matsalar. A jihar Taraba da ke arewa maso gabashin ƙasar, alkalma na nuni da cewa manoman shinkafar rani sama da 5,000 suka fantsama a fadamu don soma aikin noman rani na bana. Ɗaya daga cikin fadamu da ake noman shinkafar rani a nan Jalingo.
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka gani, lallai noma sai mu ce mun gode wa Allah. Ga shinkafa nan mun samu tallafi, kuma alhamdulillahi sun tallafa mana da taki, sun tallafa mana da ingantaccen iri, sun tallafa mana da famfunan ban ruwa, wanda shi ya kawo ga wannan abu da kake gani. Ƙungiya na Rifan na manoma shinkafa ta ƙasa ta ba mu gudunmawa, ta ba mu bashi mu yi aikin rani. Kai kana gani yanzu haka ga mu nan a wannan gona mun gyara ta.
A daidai wannan lokaci da waɗannan manoma ke soma aikin noman ranin, ita ma ƙungiyar nan ta manoman shinkafa a Najeriya, wato Rifan, ta bayyana aniyarta ta tallafawa manoman, inda ta soma da kayayyakin aikin noman biyo bayan haɗin gwiwa da ta yi da Babban Bankin Najeriya, CBN. Alhaji Tanko Babbu Andame da ke zamana shugaban ƙungiyar ta Rifan a jihar Taraba ya yi ƙarin haske dangane da rabon.
Bisa dalilai na rufe boda, shugaban kasa ya umurta cewa a wadata kasa da shinkafa. So shugaba na Alhaji Aminu Goronyo ya ba da umarni duk Rifan chairman na jihohi akan kar a ba da, kar a karɓi kuɗi a hannun manoma, su a karɓi shinkafa. To shinkafan nan equity hekta 1 shine buhu 3. Equity hekta 1 shine abin da ya kamata kowane manomi ya bayar ya karɓa. Amma kuma an sake bani dama, duk manomin da ya karɓi kayan Rifan sai ya dawo da percentage inda ake so, to wannan manomi ne wanda aka yarda da shi, kuma an bani izini, an bani dama in kara mashi hekta 2 a kai, so da ya dan kara ƙarfi. In ya ci gaba da mayarwa, in kara mashi hekta 3 har ya kai lokacin da ya gama biya duka. Yanzu haka ina manoma 16,000 a ƙarƙashin shugabanci na za su ci gajiya in Allah yadda. Sannan sunayen da na tura na noman rani 2020, manoma 56,000 wanda ko yau ko gobe za a turo sunan. Wannan shine hubasan da muka yi a Taraba.
To ko me manoman da aka baiwa wannan tallafin ke cewa? Masanan harkokin noma da shimaka irin su Dr. Bala Muhammad na Jami'ar Jihar Taraba na gani akwai bukatan hukumomi da su haɗa kai da ƙungiyoyi masu zaman kansu don fuskantar wannan matsala na cimaka.
Gaskiya za ta iya samar da cimaka idan wannan haɗaka ta ɗore, mutane da yawa za su samu aikin yi domin ga tallafi. Aikin yin kuma shine noma. Idan aka yi noma, abinci zai bunƙasa, kuma za a samu haɗin kan mutane domin gwamnati ta zo da abun da ya haɗa kansu. Zai haifar da security, ma'ana tsaro a cikin al'umma. Kashe-kashe zai yi sauƙi, sace-sace zai yi sauƙi sakamakon wannan haɗaka. Ta ɓangaren tattalin arziki, zai bunƙasa tattalin arzikin tun daga cikin gida, local government, a jiha, har ƙasa baki ɗaya, har ma ƙasashen waje za su shigo.
'Yan iya magana dai na cewa noma tushen arziki kuma na duke tsohon ciniki. Isa Usman Jalo, DW Hausa, daga Jalingo a Najeriya.